Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, halin da ake ciki a ƙasar Nijar a kan korar sojojin ƙasar Amurka a yanzu haka daga cikin ƙasar Nijar ɗin, kamar yadda a yanzu haka Abdurrahman Tchiani ya ba da wata umarni da kuma sanarwa a dangane da lamarin. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji halin da ake ciki a ƙasar Nijar a yanzu haka a dangane da korar Amerika daga cikin ƙasar Nijar ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da za mu saka muku a yanzu haka a dangane da lamarin. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu-yanzu sojojin ƙasar Nijar sun fatattaki ƙasar Amerika daga cikin ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, Amerika a yanzu haka ba ta da gurbin zama a ƙasar Nijar sakamakon halin da shugaban ƙasar Nijar ya jefa su, kamar yadda a yanzu haka bai yadda sun haɗa wata hulɗa tsakaninsu da ƙasar ba sakamakon abin da ya faru a tsakaninsu. Kamar yadda a yanzu haka dai ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da korar Amerikan da aka yi daga ƙasar Nijar ɗin.
Yawwa, assalamu alaikum ‘yan uwa masu tarin albarka, barkanmu da safiyar Juma'a, da fatan kowa tashi lafiya, iya cikin ƙoshin lafiya, da fatan an yi Juma'a lafiya. To yayi yayi yayi, masha Allahu Iliman, ina muku fatan alkhairi, barkanmu da safiya, da fatan dai kowa tashi lafiya, iya cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna muku fatan alkhairi. ‘Yan Nijar, wannan saƙo naku ne. Alhamdulillah, ina ‘yan Nijar. Saƙon da yake yawo yau a social media shine saƙo na mai girma shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani akan magana da aka yi na sojojin Amerika su fice. Yo, ‘yan Nijar, ai kun bar magana a ba, yaushe ai ka san shi ɗan masara dama tun yana bayan ƙoshi, ai in ka duba dama za ka gaje mu. Diyan da kai da jaki kuma ai dole ya ci kara. Shi yanzu ku tsammanin ku tunani kuke yi a kore Faransa a bar Amerika kuma a ce an ci gaba? Yo ai dama abin da ya kamata a yi kenan tun tuni tun karan daɗewa. 'Yan Nijar, abin da nake so ku gane, yau mun zo wata gaba fa da dole yau za a san suwaye 'yan ƙasa na kirki kuma a san suwaye na banza, ko ba gaskiya ba? Saƙon da Amerika ta hudda na cewa Nijar ta yi hankali da kanta, za ta saida wa ƙasar Iran uranium, dama lokacin mulkin Baba Tanja mun taɓa nunan yatsa da Bush akan wannan magana ƙwarai. To abin da nake so ku sani 'yan uwa, duniyar nan dai Allah da ya yi mu da ya ajiye mu, kun ga dai Turawa sun raba. In kai gabas Asiya, can wajen suna Narendra Modi, in kai yamma can wajen su bakin ko su Donald Trump, su kuma Turai kenan. Kenan nan kwa tsakiya Afirka ko ga Asiya, Asiya san su ne suna Narendra Modi. To abin da nake so ku sani, uranium dai a ƙasar mu Allah mushi, ko ba gaskiya ba? Kuma kwangila ce aka ɗauko, sojin Amerika da suka zo suka zauna a Nijar, ai ta suka yi sun zo su kama Nijar tsaro ko? To da Allah ku su Siraji Isa ɗan ƙungiyar Mojas, na ji da kuka fito kuke cewa ai an kori tawaga Amerika. Yanzu tsakaninku da Allah kun wa kanku adalci? Eh? Kun ka bidiyon sojin Amerika guda ɗaya wanda ya kamo ɗan ta'adda ko inda ya kashe 'yan ta'adda? Yankin Difa da yankin Tilaberi da yankin Tawa iyaka da Mali su suke cikin matsala. Da Allah, me ya ajiye sojin Amerika a Garis? Me ya ajiye sojin Itali, sojin wannan ƙasar Jamus a Tawa? Me ya ajiye su? Wai kuma tambayar da ya kamata kuwa kan ko me yasa ba sa ɗaukan motocinsu su yi wajen inda matsala take, su yi da wuriya, su nemi 'yan ta'adda su kama? Eh? To mu ba mahaukata ba ne. 'Yan Nijar, abin da nake so da ku matasa gida da waje, mu tashi da addu'a kawai, mu tsaya in aka zo shan ruwa mu yi addu'a.
Allah Ubangiji ya watsa maƙiyan ƙasar mu, Allah ya karya su. Kuma ƙasa alhamdulillah, Amerika da kanta sai ta komo tana mangarin Nijar. Yau duk wasu 'yan ƙasashe da suka je wani na Afirka, in Allah ya a niyyar da suka ɗauka gabaninmu, nan da shekara ɗaya biyu sai su riƙa shigowa nema. Har yanzu ma suna shigowa. Ku yi tunani ku gani. Amma fi sabidillahi, Raji Isa, na ji ka huto kana cewa sojoji sun shiga uku, sun yi kuskure. Wa ce muku korarsa aka yi? Eh? Wacce muku korarsa aka yi? Wane ne ya ce muku kore su aka yi? Babu wanda ya kore su. Ka gane ko? Kai da kanka ka san baka yi adalci ba da kace wai an kori tawaga Amerika. Sun zo sun gana da Lamizan, kuma Lamizan ya tafi Amerika taro, suka hana yayi magana da su. Da Allah mu ma ba mu ji daɗi ba, saboda ku ba ku kishin Nijar ko? Ta abin da yake faruwa a Nijar, ku dai buƙatar ku aljihun ku, cikin ku kawai, abin da kuka sa gaba kenan, ku babu ruwan ku in ya so walau ba asa. To alhamdulillah, Amerika sai ta bar Nijar in Allah ya kuma sharrin ki Amerika zai koma kanki. Kuma uranium yanzu sai da shi yanzu aka fara da duk wanda aka ga dama sai an ba Iran ba, halkin jam'unin yana so sai an sai da mu kai Joe Biden. Kuma roƙon da muke ma ku yi addu'a ma Allah sa ma zaɓen nan da za a yi na Amerika, Trump ya koma mulki ma. Tun da shi Donald Trump dama ya ce zai ma hudda Amerika daga cikin ƙungiyar NATO, in ya sayo NATO ta watse, dolar ma ya watse, bature san inda tun da ba ku da hankali. To menene kuke takama da shi? Me suka tsina namu? Eh? Banda sharri, kun mance sharrin da aka wa Iraki? Yau duk duniya da kuka gani, yau duk wani sharri da kuka ga na raba ƙasa, na ruguza ƙasashe, yau da hannun Amerika aka yi shi. Kuma wannan ƙasar da kuka yi ta ce za ta kera makamin nukiliya, ta ɗauko niyya ne saboda ita Iran sun san Amerika a zalimai ne, su suke zalunci. Su bar kowa ya harka shi ma a ƙasar shi, su gani wa zai shiga hanyar wani. To makami ma za mu kera, su ji da kyau, wallahi makamai ma za mu kera. Eh.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken rahoton, na san cewa ka saurari yadda abubuwan ya kasance a dangane da maganar korar Amerikan daga cikin ƙasar Nijar ɗin. Duba da irin yadda a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, ya tsaya ya zage dantse domin ya ga cewa ya kawo ci gaba a ƙasar tasa ta Nijar. Haka zalika duk wata ƙasa da za ta mayar da ƙasarsa baya, baya burin ya haɗa alaƙa da ita. Hakan ne sa a yanzu haka bai haɗa alaƙa da ƙasar Amerika ba sakamakon abubuwan da yake faruwa a tsakaninsu. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu a dangane da lamarin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.